To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutun, mun bayyana muku cewa yanzu lokaci ne da za mu shigo da bakonmu, kuma ya shigo, muna tare da shi a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu kai tsaye, wanda kuma bakon namu na yau shine ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora. To Honorable, barka da shigowa cikin shirin namu na yau.
Malam Umar, barkamu da
Barka da isowa.
To madalla. To akwai matsaloli a ƙasa, amma dai mu fara kallon wannan babban labarin da ya fi jan hankali, wanda gwamnatin Tinubu ta aiwatar da ko ta ayyana cewa za ta rage wa matafiya zuwa hutun Kirsimeti da sabuwar shekara nauyin kaso 50 na tsadar tafiye-tafiyen da za su yi. To amma bata bayyana yadda za ta yi aikin ba, har ma da jiragen ƙasa ga wanda za su bi jirgi. Yaya wannan tsari kai a ganinka zai iya kasancewa, duk da dai na ga ƙungiyar Labour ta ƙwadago ta fito ta ce bata yadda da tsarin ba, don tana ganin cewa za a yaudari 'yan Najeriya ne saboda rashin ma fara aiwatar da shi a tun daga nesa sai da aka zo kusa? Kai ya kake ganin, gwamnati za ta iya yin hakan?
To, jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiya. Malam Umar, duk abin da gwamnati ta ce za ta yi, idan za ta yi da gaske, za ta iya yi. Domin kullum muna faɗa kuma haka yake. Wasu suna ganin kamar Hausan ta yi nauyi, amma haka ɗin yake, ai daga Allah sai gwamnati. Domin idan gwamnati, abin duk da ɗan adam zai iya yi ma ɗan adam, gwamnati babu abin da ba za ta iya yi ba.
Haka ne.
Idan gwamnati ta ga dama, wannan tafiye-tafiyen da za a yi, ta ga dama ta ce duk wata mota da za ta bar kowace tasha a faɗin Najeriya, jiha 36 da Abuja, za ta tafi ne kyauta, gwamnati za ta iya yi. Ta san yadda za ta tsara abinta, ta san yadda za ta yi magana da masu gidajen mai a ba ma duk wata mota da za ta yi tafiya mai kyauta, a kuma ƙyale ta da duk wani haraji da za a karɓa na tashoshi, a bata ta tafi. Gwamnati za ta iya yin haka. To mafi yawancin lokaci abin da ke ba mutanen Najeriya rashin gamsuwa idan gwamnati ta ce za ta yi abu, so tari gwamnati za ta ce za ta yi abu, 'yan Najeriya su sakankance, kuma abin sai ya kasance yaudara ce daga gwamnati zuwa al'ummar Najeriya. Domin idan ka duba wannan gwamnatin ta yanzu, idan ɗan Najeriya ya ce bari ya fara ƙididdiga tun daga zuwan ta kawo yanzu, menene ta ce za ta yi tun lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma bayan kwankwaɗon rantsuwa na cewa za a yi ma al'ummar Najeriya don su samu sauƙin rayuwa, menene aka yi musu? Dan ɗan Najeriya zai ƙididdiga, ƙila ya samu abu guda 100 da aka ce za a yi, amma ba a samu guda huɗu ko biyar da aka aiwatar da an yi su ba. So abin da mu muke la'akari da shi a koda yaushe shine gwamnati ta kasance mai magana ɗaya, ta kuma kasance tana da aƙidan idan ta ce za ta yi kuma ta yi. Su kuma al'ummar Najeriya kada su kasance waɗanda kullum idan gwamnati ta ce za ta aiwatar da abu, su kasance sun yarda da cewa gwamnatin za ta yi kamin ma ta yi. To ya kasance idan gwamnatin ta ce za ta yi, ku ku kasance kuna da abin da Bature yake kira alternative, ma'ana kuna da wani hanya madogara wadda idan ma abin da gwamnatin za ta yi bai samu ba, to kana da wani madogaran hanyar da za ka iya kaje ka biya wa kanka buƙata ba tare da ka samu saɓanin abin da kake tsare-tsare kan tafiye-tafiye ko kuma kan al'amuranka ba. So gwamnati ina da yaƙinin idan za ta yi kuma da gaske take so ta yi, Malam Umar Gombe, za ta iya yi kuma za a samu nasara akan abin da take so ta yi. To amma inda gizo ke saƙa shine, shin da gaske ake yi? Shine kawai tambayan da ɗan Najeriya zai. Amma gwamnati babu abin da za ta ce za ta iya yi wanda kuɗi ke yi ko kuma wanda ɗan adam ke yi da ba za ta iya yi ba.
da ba za To ya za a yi da ha'incin shi ɗan Najeriya? Don yanzu in ka ce ka ba da tasha kyauta a je a shiga a tafi, to wani ma ba tafiyar ce ta tashi ba zai yi ta, ko kuma ka ce ga gidajen mai da ka bayar, kawai mai tafiya ya je ya cika, wani ma zai ciko tankin nasa sai ya zo ya ajiye motar. Amma ba tafiyar. Ya za a yi da irin ha'incin da aka san irin halayya ce ta ɗan Najeriya irin
To waɗannan abubuwa ɗin yana faruwa, kuma ina da yaƙinin har ila yau gwamnati, kasan na faɗa maka duk abin da ce za ta yi, za ta iya yi.
za ta Iya, eh.
Idan gwamnati ce za ta yi, Ta kuma fito da tsare-tsarenta, tana da jami'o'i na tsaro, tana da jami'o'i mahukunta wanda za ta tabbatar da cewa abin da ta ce a je a yin nan an yi shi ko ba a yi shi ba. To a ha'incin ɗan Najeriya ai duk dubarunsa ko kuma duk a saddabarun da zai iya aiwatarwa bai kai idan gwamnati ta ce za ta yi kaza. Shi yasa kake ganin wasu matsaloli da ke addaban mutanen Najeriya sai a ce an rasa shawo kayansu ko kuma an rasa ganin yadda za a yi. Ɗan Najeriya da ke da fikira, yake da ilimi, yake da sanin me wasu ƙasashe ke yi, yake da sanin ya fita ya san me ake yi a faɗin duniya, ba za ka iya gaya mashi wannan magana yadda ba, domin ya san cewa na'urorin kimiyya, technology sun yawaita a duniya. Duk abin da ake so a yi ta kowane irin ɓangare, kana zaune nan cikin wannan ɗakin da kuke yada labarai, za ka iya samun nasara abin da kake so a wata jiha ko Kaduna Da dama.
Za su iya ko a wata ƙasa ba.
So babu yanda za a yi ɗan Najeriya a ce mashi wayan ana so a yi abu kaza wai za a samu naƙasu ko kuma za a samu matsala.
Ba zai yiwu.
A'a, babban abin da ake so a samu shine gwamnatin za ta yi da gaske. To in aka tabbatar da gwamnati za ta yi da gaske, ka fita batun wai duk wani abu da kake tunani zai yi ko ba zai yi ba, gwamnati ta fi mu sanin wani hanya za ta bi ta daƙile ɓanna, ta fi mu sanin wani hanya za ta yi ta toshe wanda duk yake da tunanin wani abu saɓanin abin da ita gwamnatin ta tsara.
Lalle kuwa. To mu je ga jihar Rivers, wanda za mu ga wannan rigima ta tsakanin Wike ubangida da yaron gidansa, wato gwamna Fubara, ta sauya salo, inda na farko dai ta tsallaka yarjejeniyar farko, aka zo kuma aka sake sasanta su yanzu a karo na biyu, amma har kawo yanzu ana ganin da wuya sasancin nan ya ɗore, tun daga shi har kawo yanzu gwamna bai jaye karar da ya maka 'yan majalisar nan 27 ba a gaban kotu, duk da cewa su sun ayyana cewa su babu maganar tsige shi, amma shi har yanzu ko jikinsa ne bai bashi ba ko hankalinsa ne bai natsu ba, amma fa ya sanya hannu akan takardar yarjejeniya da aka yi a fadar gwamnatin tarayya. Shin kamar me hakan yake nufi a ganinka?
Malam Gombe, abin da mutane ba su karkar fahimta ba da siyasa da kuma 'yan siyasa, a layina ne, shi yasa ba na yin ta da kafa biyu.
To kamar ya?
Abin da yake faruwa, yaudaran da ke cikin siyasa ya fi alkhairin da ke cikin ta yawa.
Subhanallah.
Duk wanda yake yin ta ya tabbatar da zai iya gaya maka ainihin gaskiya, zai faɗa maka haka.
Gaskiya ne.
Shi maganin saɓani kar a yi shi, amma saɓani ta irin zama ta amana, in har aka same shi ko an daidaita, ba za a taɓa dawowa irin yadda ake da ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka duba da kyau, akwai wannan matsaloli da yake faruwa a shugabanninmu na Najeriya. Kai ne kai gwamna shekara 8, ko ɗan cikinka ka kawo, ba wai wanda ya aiki tare da kai ba, akwai wasu abubuwa da in zai aiwatar, ko da ya shawarce ka, sai ka ce ya je abin da ya ji ya gamsu da shi a zuciyarsa, zai mutunta ka.
Dole sai Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan gwamna Wike din da ake magana, shi tsohon gwamna da ya shekara 8, ministan FCT kenan. Idan ka duba, akwai tsofaffin gwamna da suka yi mulkin jihar, musamman Peter Odili. Shi da kansa yake fitowa yake gaya ma duniya cewa yana mutunta Peter Odili ba don komi ba, yana ɗaya daga cikin tsofaffin gwamnan jihar waɗanda bai taɓa sa mashi baki a duka abubuwan da yake yi shekara 8.
To shi da kansa ba ya
Shi da kansa yake faɗa haka, kuma gaskiya ne. Gwamna Wike bai taɓa samun saɓani, bai taɓa wata kalami ko wani kallo na rena Peter Odili ba. To me kawo haka? Saboda ya ji a zuciyarsa duk abin da yake aiwatarwa a matsayinsa na gwamna shekara 8, Peter Odili bai taɓa sa masa baki ba. Kai da aka kawo kai ma, akwai wani karamci da zaka rinka yi ma wanda ya kawo ka. Wanda ya kawo ka, tabbas akwai karamci na rigan mulki da Allah ya ɗora maka ko ya sanya maka da shi ma zai rinka yi maka.
To wataƙila yanayin ɗaukar nauyin da kowannensu ya yi ba iri ɗaya ba ne.
A idan ka duba da kyau, shi ai kowane irin yanayi ne ka ɗauka, gwamna ne dai kai a can, ni kuma yau ni ma gwamna ne.
Eh,
Wannan shine adalcin da za ka yi ma mutumin da ke zaune a saman wannan kujeran. A kullum ana magana irin wannan, ina yawaita kawo misali da a tsohon shugaban ƙasar Najeriya, a Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Har an jima har gobe, duk da yanzu yana da rashin lafiyan kafa, idan kansila ne na unguwansa ya zo gaishe shi, Sai ya tashi tsaye ya tarbe shi, sai kansilan nan ya fara zama sannan shi ya zauna, saboda sanin muhimmancin rigar mulki da Allah yake dora ma dan adam. Wanda ya shugaban kasa kenan fa. To ina ga kai gwamna, kayi gwamna shekara 8, yau ni ma ina jin ni ne gwamna. Waɗannan abubuwa ɗin mutane wani lokaci saɓanin yana faruwa ne daga kai da ka bar gadon mulki, ka ce kana so kuma koyaya ne ka kasance rabin gwamna.
Ba zai yi
ba zai yi ba. Kai ma kuma da aka kawo ka, ya kamata akwai halacci, akwai mutuntawa da za ka yi wa mutumin da ya kawo ka. Allah ya zama shi ne yake so ka zama gwamna ta sanadiyan wannan bawan Allah ɗin. To duka mu'amalan sai an rinka duba duka kowane ɓangare. Amma idan ka duba da kyau a matsalan jihar Rivers, wannan FCT minister ɗin, ko ana so ko ba a so, shi ya assasa ta, shi kuma yake rura mata wuta, domin mutum ne wanda yake ganin kamar cewa komai a jihan, komai a jam'iyyarsa, komai a ƙasan, idan ba yanda yake so aka yi ba daidai aka yi ba. Wannan kuma za ta ci shi ba da jimawa ba. Idan ma yana da tunani ya gane cewa ba wai muna sanin an jima ba ne ko Daga wannan FCT minister an gama wani madaf, ya gama riƙe wani madafan iko in dai siyasa ce ta Najeriya.
Na. A lissafi,
A wannan lissafi da yake tafiya haka, domin waɗanda ke ƙoƙari su yi ganging up, waɗanda ke ƙoƙarin su haɗa kawunan su su yaƙe shi a siyasance, sun fi waɗanda ke tare da shi yawa. A siyasa ko kuma a kowane irin mu'amala, ba za ka ce ka ɓata, ka sa hannu nan ka ɓata, ka sa hannu nan ka ɓata ba. Zaman lafiyanka da mutane, ko da kai ne super power, shine zai ƙara tabbatar da zamar da kai wannan super power.
To amma shi gwamnan ba za a iya cewa yana da wasu kurakuransa ba shi ma?
Ai tun daga farko na yi wannan matashi.
Na.
Na faɗa maka, kai da aka kawo ka, akwai halacci da mutuntawa da za ka rinka yi ma wanda ya kawo ka.
da za ka yi.
Wanda kuma ya kawo ka, ita mutuntawan fa, in ana so a samu zaman lafiya, za ta fi yawa ne daga ɓangaren wanda ya wuce, ba daga ɓangaren wanda ke kai ba.
Na gane, Ba, saboda shi giyar mulki.
Giyan mulki kullum haka take a Najeriya, Malam Umar Gombe, sai dai wanda baya so ya faɗi gaskiya. Idan mutum yana mulki, ka ji ya ce a wanda ya kawo shi ya mai butulci ko bai kyauta mai ba, ka ji wasu suna cewa bai kyauta mai ba, kai ma baka shiga wannan mulkin ba ne. Musamman mulki irin na Najeriya wanda shugabanni suke jin kaman wasu ƙananan Allah ne. Ya kamata mutane, idan ka kawo mutum a kujeran gwamna, ka kiyaye shi, ka tsame hannunka ga duka al'amuransa.
Lallai kuwa.
Ya zo neman alfarmanka, yaya kake so, ya ce maka ka je ka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, babu irin bibiyan da shi shugaban ƙasan yanzu bai masa ba akan ya kawo mutanen da yake so ya ba mukamai. Ya ce na gama mulki shekara 8, na ba ma wanda nake so in ba mukami mukami. Wasu sun yi daidai, wasu sun yi ba daidai ba. Kai ma ka je ka ba ma mutumin da kake ganin ka yarda da shi, zai iya baka sakamakon da kake so idan ka bashi mukami mukami. Wannan shi ake kira dattijantaka idan ka ba kujerar mulki.
A wannan mulki na demokuraɗiyya da muke ciki,
Masha
Na'am.
Duba da cewar muna cikin wannan gaba na mulkin demokuraɗiyya, shin wani hanya kake ganin za a bi domin ganin cewar an kauce ma siyasan ubangida, duba da irin abubuwan da suka faru a Kano wasu lokuta baya da kuma abin da ke faru a jihar Rivers?
Dan uwa, yaudara ce a ce ana so a kau da kai daga siyasan ubangida. Ita siyasar Najeriya ko kuma mu'amala ta Najeriya an ɗora ta neman a tsari na ubangida. Babu yanda za ka yi ka ce ka bar siyasar ubangida a Najeriya. Sai dai ne su iyayen gidan, kamar wannan gargaɗi da nake yi, da su kuma yaran gidan da ake ɗorawa, ya kamata kowa ya rinka gane iyakarsa, kowa ya rinka gane me kai mani na mutuntawa, me ni ma zan maka na mutuntawa. To idan ba a gane ire-iren waɗanda abubuwan ba, dole ne za a yi ta shiga cikin rudani. Amma siyasar Najeriya da mu'amala a Najeriya an ɗora ta ne a tsarin ubangida tun daga farko. So a ce wai za a yakice mutane daga siyasar ubangida ko daga mu'amala irin ta ubangida, ƙarya ne, ba za a iya.
Ba zai yi ba.
Yaudara ce kawai. Amma me abin da muke gargaɗi a kullum, kowa ya san iyakarsa. Ni a matsayina na ubangida da na ɗora ka a matsayin ciyaman na ƙaramar hukuma, ko a matsayin gwamna, ko a matsayin shugaban ƙasa, to in sani cewa duk yanda nake so in yi ka shugaban ƙasa ko gwamna, idan ba don ƙaddaran Allah ta yiwu ba a kanka, ba zan iya yin ka gwamna ba. Idan ba Allah ya riga ya rubuta kun fa kunin yin gwamna ko yin shugaban ƙasa kanka ba, ba za ka iya yi ba. To sai in gane cewa kamin ni akwai wani abu da ya yi ni muhimmanci da ya tabbatar da nasaranka, shine Ubangiji da kuma al'umman da suka zo suka ba da gudunmawa haka zama gwamna ko ka zama shugaban ƙasa.
To jin cewa ni na kawo ka ka zama gwamna kan sa in ce dole duk abin da za ka yi sai ka tuntuɓe ni.
Na'am.
Me
Wannan shine kuskuren demokradiyya a Najeriya. Kuma idan ka banni, Yana ɗaya daga cikin rashin sanin menene ma Allah karan kanshi. Ai maganar da nake faɗa, kai da ka kawo mutum gwamna ya yi gwamna, na tabbatar da cewa ba kawai wayuwan gari kai ba ka ce ina son wani ya zama gwamna, kawai aka rubuta takarda ka zama gwamna. Akwai al'umman da suka taimaka.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka yake ba?
A sosai.
Da na ƙasa da na sama.
Sosai sama, ƙwarai.
To wani lokaci ma abin da za a yi ma al'umman ne in ya saba ma ra'ayinka kai ubangidan da ka kawo gwamna, sai ka ce za ka yaƙi gwamna baka yadda ba.
Eh, haka.
Shi kuma gwamnan sai ya dubi, a'a, idan na yi nasara a wannan mulkin sunana za a kira Umar Gombe a ce na yi nasara.
Eh, ba.
Idan kuma ban yi nasara ba akan wannan kujerar mulki na sassaɓa wa mutane, sunana za a kira Umar Gombe a ce ban yi nasara ba. To me zai hana ni in yaƙi shugaban ƙasa, shugaban da ya kawo ni ko kuma ubangidan da ya kawo ni, saboda na ga cewa yana so ya yakice ni daga tsarin da neman al'umman alƙawalin zan yi masu aiki.
Kawo ni. Kar na yi abin kirki a ce na fi shi.
Wannan yana faruwa, yana zama dalili.
Eh.
Wani kuma lokacin shi ubangidan ne ke da aƙidan taimaka ma al'umma, kai kuma sai ka zama mutumin da ba kana so ka taimaki al'umma ba, kaga ta nan shi ma ana samun saɓani. To amma dai har ila yau muna kira ga uwayen gida da ke ɗora mutane akan karagan mulki ko kuma da ke ɗora mutane akan da ke zama sila ka zama shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman, sanata ko member House of Rep. Idan ka ɗora mutum a saman kujerar mulki ka yi sanadiyya ya yi nasara, ka tabbatar da cewa akwai wasu abubuwa da suka fi ka nasara, da suka fi ka muhimmanci wurin tabbatar da nasararsa.
Muhimmanci, eh.
Na farko dai shi Ubangijin Allah da ya kawo mu ya yi ka ya yi shi, shine abu na farko da ya fara tabbatar da nasaran.
To.
Sai al'umman da aka zo aka taru aka mara maka baya, domin riba ko kuma jarin kowane ɗan siyasa shine al'umma. Idan babu al'umma babu jari ga ɗan siyasa, babu kuma riba ga ɗan siyasa.
Gaskiya.
To duk abin da za a yi sai a rinka dubawa me za a yi ma al'umman da ake wakilta ko me za a yi ma al'umman da ake shugabanta. Idan kuma mutumin da ka ɗora ya kauce ne ta son zuciyansa akan abin da kuka yi ma al'umma alkawali akai, ka fito tsakaninka da Allah ka yi ma al'umma bayani. Ina faɗa ne da Umar Gombe a matsayinsa na gwamnan Gombe domin mun yi alkawali cewa za mu yi ma mutanen Kaltungo, mun yi alkawali za mu yi ma mutanen Yamaltu Deba kaza da kaza da kaza. Umar Gombe ya ce ba haka ba. Wannan shine dalili na faɗa da shi. Al'umma sai su gani.
Ashe ka san jihar Gombe.
Haka ka wanke kanka. To idan ba samu hakan ba, kaga bayan da za ka iya wanke kanka.
Eh,
Wannan shine a kiran da muke yi ma shugabanni da kuma su wanda ake ɗorawa akan karagar mulki.
haka ne. Eh, to Allah ya sa sun ji kuma sun gane.
Na'am.
Mu je ga sadara ta ƙarshe saboda yanayin lokaci akan wannan bashi da Najeriya take ta ɗorawa kanta. Ko a wannan kasafin kuɗi mun ga irin yadda bashi zai taka rawa, ga kuma wajen tiriliyan 88 da ake bin Najeriya. Wannan ba shi ne dalilin da ke sa Bankin Duniya ke kutsowa yana ba mu dokoki haka barkatai waɗanda mu a Najeriya ba ma ganin alfanunsu ba?
Bashi a gwamnatance ko kuma bashi a kowace ƙasa, Umar Gombe. Wannan shine abin da masana suka sani, mu kuma masu bibiyan su muke karantawa kuma muke ɗaukan ilimi a kai.
Na.
Ai duk ƙasan da ba za a amfana da ita ma ba za a bata bashi ba.
To.
Ba ma mu'amalan in baka bashi ka biya ko da riba kawai ba.
Eh. Eh.
Ai kowace ƙasa akwai masu mulkin ta 'yan cikin ƙasan, akwai masu mulkin ta 'yan wajen ƙasan.
To kowace ƙasa.
Haka duniya take, sai dai wanda bai bibiyan me ke faruwa a duniya. To abin da ke kawo waɗanda ba sa cikin ƙasan su mulki ƙasan shine wannan kwaɗayin da ake nuna muku na ku zo mu baku bashi.
To.
Idan aka baku bashi ba mu'amalan yana ƙarewa ba ne daga na baka bashin naira biliyan 2, in zaka mayar da biliyan 2.2.
Eh. Ba shi ba ne.
Ba na yake tsayawa ba.
To.
Akwai kuma lokacin da ni ma zan zo da buƙata, kamar irin rikice-rikicen ga da kake ganin ana yi a ce wai an wayi gari an ture gwamnatin demokradiyya a wannan ƙasa an kawo sojoji. Ai akwai wasu ƙasashe da ke gefe da suke shigowa su taimaki sojojin ko kuma su taimaki wasu al'umman garin ko kuma ƙasan na su yi bore yanda za a shigo da wani abubuwa da zai kawo saɓanin wasu me yake da suna a juyin mulki har sojoji su karɓi ƙasa.
To. Eh.
Domin shi shugaban ƙasa na kowane ƙasa a kowane lokaci bayan buƙatan al'umman ƙasansa, bayan tashi buƙata a ƙasan, akwai buƙatan wasu mutane a ƙasan.
Eh, eh. Gaskiya ne.
Ko investors ne ko su wane ne. To da duk baka yadda da waɗannan buƙatocin ba, wannan shine abin da ake kira yahudanci. Amma wasu suna kiran yahudanci ba su ma gane ina ma me wai wani ƙofa ake shiga a zo da yahudancin ba.
Gaskiya, gaskiya.
To waɗannan abubuwa shi ke faruwa a duniya. Amma idan Allah ya baka hikiman ganewa, Kana bibiyan masana, kaga kamar mu almajiran ilimi, ko da yaushe idan wata ƙasa na cikin masifa haka, a misali, ba fata muke ba, ko ana da wani saɓani a wata ƙasa, mukan yi ƙoƙari ne mu bi masana mu gano wai menene ma dalilin da ya kawo wannan saɓanin. To sai ka je ka tarar da akwai wata ƙasa da ta shigo daga cikin wannan ƙasan, ba wai kawai mu'amalan wannan ƙasan ya haifar da irin waɗannan matsaloli ba. Ko maganar da ake a Nijar, a nan Najeriya karan kanta, a shi shugaban ƙasa ba ya yi yunkurin ya kai sojoji a Nijar, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye ba? To ai ban da maganganun da su mutanen ƙasar Najeriya suke da wanda malamai suka yi na addini da waye da waye, ai akwai wasu kuma da ke waje daga gefe wayanda in sun yaddan mashi domin bukatan shi a kansu, in sun yaddan mashi ya je wannan abin, sai ya je ya yi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine mulkin duniya. Shi yasa kake jin mutane suna cewa Yahudanci, Yahudanci. Wannan shine misalai kaɗan daga cikin Yahudancin da ake faɗa.
To Allah ya
So waɗannan basussuka ɗin, mu'amalan su dole ne su ita World Bank, bankin duniya, ta shigo ta rinka ce mana ga abin da za mu yi, ga abin da ba za mu yi ba. To kada ka ga laifinta, akwai wasu buƙata da suke da shi a kanmu, akwai mu ma kwaɗayin da ya kai muka ciyo bashi. To a nan ne ake nuna muna ga buƙata. Wani sa'ilin ma ba sai an yi shi a yarjejeniya ba. A to kamar lokaci ne ai ake cewa mutum ne zai haɗu da budurwa, ta je siyar wani abu a kanti, kawai tana zuwa sai ta nuna ko ita ta gaza, kuɗin ta bai iya biya, ya biya mata, ko kuma ƙashin kansa ya zo ya ce, a an cire kuɗi na, a cire kuɗin wancan.
Kawai shikenan. Eh, ƙwarai.
To akwai kwaɗaita ma juna wani abu da ake yi a irin wannan mu'amalan, wanda idan aka bar wurin, an aka samu wata hanya da ake magana da juna, to Allah kaɗai ya san iyakar abin da zai faru. To kaɗan daga cikin Yahudancin karɓan bashi kenan, ƙasa da ƙasa da kuma duniya.
Gaskiya ne.
To shi abin da ya shafi wannan bashi da kaman ƙasa ta karanto kaman daga Bankin Duniya, shin ita ƙasa ba ta da wani hanya ne da za ta iya samar da kanta hanya mafi sauƙi ne da za ta gudanar da ayyukanta, sai ta haɗa alaƙa da shi wannan Bankin Duniya ko kuma da za ta ranto irin waɗannan kuɗaɗe?
Gaskiya ne.
E, a kowace ƙasa kaga akwai abin da ake kira shi kuɗin shigowa ma kowace ƙasa. Akwai GDP ko?
Ƙwarai
Gross domestic product. Idan ka duba da kyau a ƙasashen duniya, za ka je ka cimma komi nasu iya gwargwado. Waɗannan ƙasashen suna, idan ruwanka bai ishe ka alwala ba ko?
alwala ba, Sai ka yi taimama.
Ka fahimta? To mu kuma mutanen Najeriya ko kuma mutanen Afirka, shi yasa kake ganin ba ɓata mu nake yi ba, su waɗannan Yahudawan sun rena baƙin fata. Domin idan ka duba shi baƙin fata, ko da aka zo aka karɓi Yarbawa aka shigar da su a tsarin da ake so a shigar da su, idan za ka tuna, a me yake da suna, Are Ona Kakanfo, ai da madubin dubawa ne.
Eh, madubi ne.
Kawai ana haska maka madubi sai kaga idonka. Sai aka yaudare shi, aka yaudari mutanen Yarbawa a wannan zamanin, ka gane? Sai suka shiga tsarin da ake so su shiga. To har ila yau ai akan haska maka wani abu ne wanda zaka ji a abin da nake da shi bai ma ishe ni in zauna da abin da zan yi ba, why not? Ko kuma me zai hana ni in bi abin da Umar yake, ko in bi tsarin Umar?
Alhali yaudara ce.
Duk yaudara ce. So idan da za mu zauna a kan tsarin abin da muke da shi, mu yi tattali, mu kuma iyakance kanmu daga nan, babu wata ƙasa da za ta shigo. Ai har gobe har an jima akwai iyakan wasu ƙasashe da suke tabbatar da harkokinsu da al'amuransu daga abin da ke shigo musu a ƙasansu, daga abin da suke. To mu abin da ke shigo muna a ƙasan namu in shine iyaka kawai, da ni da kai da wancan da wancan, ka fahimce ni ai, da ake ba mu madafan iko, abin da muke kwashewa ya yi shi a ce ƙasan ma a hannun wasu take.
Gaskiya.
To shine zaka ga ana ƙoƙarin tunda waɗancan da wancan sun kwashe ƙasan, to bari su je su an so wani abu a ɗan yi mana dodorido, a yi walawala, a yi mana abin nan.
Subhanallah. To Allah ya sawwaƙa.
Wannan shine abin da ke faruwa a Najeriya.
Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, bari mu je gare ku da mun ba ku dama shigowa cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku, amma kafin haka bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci da mu
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Gamu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gamu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu lokacin naku ne kamar yadda muka bayyana, ku bugo ku tofa albarkacin bakin ku ko ku yi tambaya ko ma ku yi wato a gyara inda kuke jin cewa mun yi aka an samu akasi. Barkamu da dawa.
Barkamu da malam.
To madalla, to ga mai kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai a Habu Oga mai kantin sauƙi. Eh.
Ina ma bako barka da zuwa. Malam Abubakar, da fatan ka tashi lafiya Malam Habu.
Eh, Habu?
To na ji sharhin kanun jaridu.
Eh. To ai na ji ka ce Habu, akwai mai sunanka ne?
Ah, to ake yau Abubakar bai leko gurin ba kenan, hedan ka wani
A'a, Likoro ne wannan, Yusuf Likoro ne.
Oke, wannan Likoro ne?
Eh, barka da wannan lokaci.
To Likoro, barka da shigowa wannan gida mai albarka.
To barka da wannan lokaci Malam Bakar.
To masha Allah, Allah ya taimaka. Wata kan na ji sharhin kanun jaridu, wata kan zan fara ne daga kuɗin da ake bin Najeriya naira tiriliyan 87.
Haka ne.
Umar Gombe, wannan kuɗi naira tiriliyan 87 da ake bin ɗan Najeriya, wata kan ƙasar nan ta kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan kuɗin yaushe aka ciwo wa'annan bashin kuɗi naira tiriliyan 87 wanda an ciwo ma ɗan Najeriya shi, wanda mu a ƙirƙiga mu namu na nan ƙauye mun yi lissafin ko da mace tana da ciki a yanzu sai ta biya, ko da mace tana ciki in ta haihu wannan cikin sai an biya kusan naira 490,000 ɗan Najeriya.
To ai ba wanda ya ce ya biya ai.
Na'am.
Ai ba a ce 'yan Najeriya su biya ba.
A to ai to wace ce za ta biya? Ba gwamnatin Najeriya za ta biya misali? Kuma ni abin da ke bani mamaki shi Umar Gombe da cin wannan bashi na tiriliyan 87.
Eh, haka ne.
Umar Gombe, tiriliyan ba biliyan ake magana ba, tiriliyan 87.
Haka ne.
To don Allah wai Umar Gombe, me aka yi ma ɗan Najeriya da waɗannan kuɗi naira tiriliyan 87?
Ya wato wannan kyakkyawar tambaya ce, za mu miƙa ta gashi honorable idan.
Yauwa, saboda yawa da Allah wani rabe tambaya mu wannan tiriliyan 87, ba miliyan ba, tiriliyan 87 Wanda yake ni ban taɓa ganin wanda ga tiriliyan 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 ma ido da ido ga baki ɗaya, kuɗin a kuɗi a ruwa ga baki ɗaya.
Eh, baka taba ganin wanda ya ga tiriliyan 1 ba?
Eh, ai duk ba ai su lissafin kuɗi yake ganin su, Umar Gombe, lissafi a lambobi yake, amma ina mai tabbatar maka a kaf ɗin duniya ba wanda ya taɓa ganin kuɗi tiriliyan 5 a tare, kaf ɗin duniya ga baki ɗaya, kaf ɗin duniya.
Tawu Oga mai
Sai dai kuɗi a lamba, kuɗi a lamba na yadda wannan za a gani, amma ko Dangote da ke kuɗi bai taɓa ganin kuɗi naira tiriliyan 2 a haɗu ga baki ɗaya, Umar Gombe. To ya kamata a ce gwamnatin ƙasar nan ta ringa matalakawan Najeriya adalci in ta je ta ciwo wannan bashin. Mu ba cin bashin ba ne ke ba mu ke mu so ba, amma in an ciwo bashin, dan Najeriya ya ga kuɗin da aka ciwo bashin an mishi aikace aikace. Ina mai tabbatar maka, Umar Gombe, a cikin tiriliyan 87 ɗin nan, inda za a ɗauki naira tiriliyan 1 tal tal a cikin su, Umar Gombe, a ce asibitocin Najeriya ana so a kai musu magunguna, na yi imani har ga Allah kowanne asibiti da ke ƙasar nan sai an kai mishi magani wallahi, a cikin jihohin nan namu gaba.
To, Habu Oga
kuma sai an kai musu. To amma sai da abubuwan ba shi ake yi ba, in an so kuɗin nan ana kwashe kuɗin nan ne a je a fito ta hanya da su.
Eh, mutane da yawa suna kan layi. Muna godiya ƙwarai da gudunmawa.
Mana ba shugabanni a zalimai irin wannan ba. Ku tashi lafiya daga ba mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga wacce ta katse.
Assalamu alaikum, Umar Gombe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah taimake ku da kai babban bako da kuma wasu aiki. Kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durbi.
To barka da shigowa.
Ya zahirin gaskiya ni ma zan ɗauki wato wannan jarida take magana wanda ake ta ciwo bashi a cikin ƙasar nan. To kamar yadda wanda ya saukan nan ya bayani, a zahirin gaskiya mu ba ma jin haushin wato cin bashi. Amma babban abin da ke ɓata rayuwar mu, mu musamman mu talakawa, wato yadda ake ciwo bashin nan, amma bashin nan yana tafiya ga waɗanda suka yi wato daraja yadda suke gani a cikin ƙasar nan. Saboda su wanda suke da madafun ikon nan, waɗanda ake ba amana, wato suna ganin sun fi talakan da baya da ₦1000 a jihunsa wato daraja da kuma sanin jin kamata jin daɗin a cikin arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata ƙasar nan da shi. Wannan shi yasa kaga duk talakan ƙasar nan ire-ire na ba wanda yake goyon bayan wato cin bashi, saboda baya jin daɗin sa kuma baya ganin abin da ake aiwatarwa kansa. Yanzu ka je asibitocin mu ka gani, musamman jiha ta Zamfara, sai hawaye sun fito maka in ka ga an kai mara lafiya, wato ba talakan da zai kai mara lafiya bai da abin da zai sai ma lafiya, maganan ma magani ka ji ana mai yawo da hankali. Sannan asibitocin wani wuri ina gaya maka ko cewa an kai ka tsaya kai minti 3 a wurin ba ka iyawa, saboda irin yadda ake barin wurin a wala kan yake neman lafiya a irin wannan asibitocin. Ka bi hanyoyin mu ka duba, ka bi harkokin makarantun mu, in ka je harkar makaranta nan abun zai ƙara baka haushi, wato ka ga cewa lallai ƙasar nan talaka yana cikin halin ha'ula'i, kuma a ce ana ciwo bashi a kan irin wa'annan ma'aikatu da ake da su a cikin ƙasa. Ba a magana wutar lantarki, ita ba a masa ta cikin tsarin talaka dan ta yi karin talaka ina ma ya ganta, sai dai a sami wani falfal na renin wayo da waya ta renin wayo wadda za a cewa yana da wuta. To kaga irin wannan shi yake haddasa cewa lallai talaka baya ƙaunar irin wannan cin bashi. Amma in za a ciwo bashi a aiki a cikin ƙasar nan, wato in yau za a ciwo a yi aikin da zan gani gobe da soya a ce za a ciwo wani, babu abin da zai sa in kalubalanci gwamnati.
To a dai baya muna godiya ƙwarai da gaske.
Tare da ita ta zanki aiwatar da abin da ya kamata a cikin ƙasa. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Gudu.
Allahumma amin. Wannan gudumawar Suleiman Adebayo kenan a mazaunin nan Durmi Abuja. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, ka tashi lafiya?
Lafiya lau, dan Maliki, ya Bauchi?
Alhamdulillah, ya iyalai, ya fama, ya aiki?
To mun gode Allah, alhamdulillah. Bismillah.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
To yana amsa, yana jinka.
Malam Umar Gombe, sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Haka ne, barka da shi.
Dan na ji sharhin kanun labaru da kuka yi da kuma shi wanda babban bako ya dan tattaba. To abu biyu ne kawai suka ja hankali na.
To.
Ina so babban bako dan Allah, wani lokaci idan mun yi tambaya, idan kun zo tashi sai ku manta da tambayar mu kawai, sai ku tashi kawai ku tafi.
To bismillah, wace ta yi tambayar ka mu je, insha Allah ba za a mance ba.
Bashin tiriliyan 87 da aka ce ana bin Najeriya. Ina so babban bako ya gaya mana a wani gwamnati ne aka fi cin bashin nan? Gwamnatin Jonathan Goodluck ne ko gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari tsoho ko gwamnatin Bola Tinubu?
Ina so da Allah babban bako ya gaya mana wani gwamnati ne aka fi cin bashin nan. Wannan kenan.
To, insha Allah zai amsa.
Na biyu, ina so don Allah 'yan kwadugo su sake mu, su bar gwamnati ta yi ma talakawa aiki. 'Yan kwadugo mu a Najeriya, tun daga gwamnatin Buhari zuwa gwamnatin Tinubu, mu ban ga amfanin ƙungiyar kwadugo ba. Hasali ma mun lura da 'yan kwadugon nan ba sa son gwamnatin Tinubu ne.
Ha'a, kamar ya?
To barin tambaye ka, Malam Umar Gombe, tun da Buhari ya hau mulki, yaushe ne gwamnati 'yan kwadugo suka yi zanga-zanga?
To ai al'ummar Najeriya suka hana su ai.
To wannan karo ma ba mu yadda ba, su bar mana Tinubu ya mulki yadda ya iya. Mu suna kawo mana cikas, suna kawo mana koma baya. Suna yanzu su a lokacin da aka cire subsidy sun yi magana za su yi yajin aiki domin a samu ɗan daidaito tsakanin gwamnati da su talakawa. Da aka je aka biya musu muradinsu na karin albashinsu da menene da sauransu, kawai suka ja suka yi shiru. Abin ya ci gaba da haka. Mu ba mu ga amfanin 'yan kwadugon nan ba, hasali ma suna bata mana lokaci, suna bata mana rai. Don Allah 'yan kwadugo su bar shugaba Tinubu ya yi gwamnatin sa, mu muna goyon bayan gwamnatin Tinubu. Su bar shi ya yi aiki yadda ya kamata. Mu ba ma bukatan yajin aikin su, saboda yajin aikin su ba na tsoron Allah ba ne, ba na don talaka suna yi ba ne, suna yi ne dan a kara musu albashi kawai su ja su yi shiru abin su. Saboda haka shugaban kwadugo kada ya sake sa talakawan kasa a cikin, ya yi ma su waɗanda yake musu shugabanci zanga-zanga, amma banda talakawa. Mu ba mu ga amfanin su ba.
To, Dan Malikin Firo.
Ku tashi lafiya, Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Ga mai kira na gaba, bari mu, ina jin za mu amsa kira biyu ne kawai saboda yanayin lokaci.
Assalamu alaikum.
Ta za mu iya amsa uku. Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya.
A'a, to a faɗaɗa, barka da shigowa.
Yawwa, wane ne kusa da kai, Umar Gombe? Ban gane shi ba ne. Ko ya ɗibi maikon gwamnati ne ya ƙara da ban gane na kusa da kai ba ne bakon naka.
Ka duba da kyau dai.
To ni ban gane shi ba ne, na so da kai mun bayanin shi ne.
A'a, ka duba da kyau dai.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa a faɗaɗa.
Umar Gombe, ni yanzu akan maganan bashi iri na irin ka yanzu ana dab da yanzu, Umar Gombe ne yanzu idan ka fita kasan waje wani aiki ya same ka yanzu, Umar Gombe. In ka fita kasan waje za a ware ka ci, in kai dan Najeriya ne a ce dawo nan. Saboda an riƙe ka akan bashi. Yanzu abin da ya rage mana kenan yanzu, Umar Gombe. In za ka fito kasan waje ka yanka takatsantsan irin su cani canan nan, ka yanka takatsantsan da zuwan su, dan in an ce kai dan Najeriya za a riƙe ka akan bashi. Za a
To ai ba wanda ya sa ka biya.
Kasan waje ka yanka takatsantsan saboda yadda muka samu shugabanni
Ƙasar ce ake bi ba al'ummar ƙasar ba.
Marasa imani suke ciwo mana bashin da kansu, suke ciwo ma da 'ya'yansu, bai amfanan talaka. Bashin da Janar Buhari ya ciwo ya kassar Najeriya, bai amfani ɗan Najeriya da komi ba yau da
To ko watakila mun rasa.
Wallahi Umar Gombe zan ci Allah wadai ba. Yanzu kalli su Umar, kalli Waziri yanda ya kyau, yanda yake fresh, ya ɗibi maikon APC, ya ɗibi dabgen APC, ya ɗibi farfesun APC, da su ake ciwo bashin, da su ake shagali. To Mansur Waziri, a ci daɗi lafiya. Mu muna nan a Zaria, amma ku sani cewa shekara 4 kamar gobe ne. Ina ƙara kira cewa
Amma ya taɓa gwamnatin APC ai, ko baka ji baka fara sauraron mu ba kenan.
Ibi dabge ne kuma dabge an samu. Ina ƙara maimaita, a ci daɗi lafiya. Mu muna neman namu mai a wurin Allah, Allah ya ji tausayin mu ya bamu. Amma APC ba ku tsari, ba ku tausayin talaka. Ina ƙara kira yau alƙalai za su fara sauraron shari'ar jihar Kano, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su kalli Allah, su abin da ya kamata wanda kimar su zai tabbata, 'yan Najeriya za su yaba musu. Da fatan Allah ya taimaki jam'iyya na ta PDP, Allah ya zo da bako gida lafiya.
Amin, amin, amin. To a faɗaɗa, ba mu muka katse ka ba, ina ga layi ne, karka ce ko mun katse ka ne. Assalamu alaikum.
Umar Gombe tare da masu gabatarwa, mun yi maku fatan alkhairi.
To Hajiya Salamatu, barka da shigowa.
Barkamu da wannan lokaci.
Daga Katsina.
Eh, lalle lalle.
A buƙata na saboda kun riga kun san suna na, shi ya sanya.
Eh, haka ne.
Kana akan wannan bashi da gwamnatin Najeriya ke ansowa ba kai ba gindi.
To gaba ɗaya ma.
Wannan bashin kanta take anso ma, tunda dai 'yan Najeriya ai ba su gani ba a ƙasa. Su Najeriya ba yunwa ta ishe su da fatara da talauci, babu abin da babu. Don haka Su suke an soma kansu kuma su rage abin su su kowanne ya sa cikin aljihun shi. Don haka ba ruwan talakan Najeriya. Masu ma hali ai su ke fita waje. Talaka ina ruwan shi dan fita waje? Ai daga ƙauyen su sai dai ya dan shigo birni, ina ruwan shi da fita waje? Sai dai in talaka za su ɗauka su ce su azar da su su yi masa aikin da za su biya kuɗin. Amma talakan Najeriya ne aka yi mai? Ba ruwan famfo, ba asibiti mai kyau, ko mara kyan ma babu, ba magunguna, ba makarantu masu kyau. Wallahi akwai malamar da muke magana da ita, ta ce 'ya'ya ma shiga suke azuzuwa ko littattafai ba su da shi. To ya za ka yi ka matsa ma yaro ka ce sai ya so littafi? Yana ta haka nan ake koya su su shiga makarantar. Mu nan arewa mu ake son a kashe, a nakasa, a yi menene, ba abin da kowa ya san wannan. Kuma ga ya shugabanninmu ba ruwansu, malamanmu na musulunci, sarakuna na musulunci, ko ma ba na musulunci ba, mutanen arewa ya kamata su san abin da suke yi, su taimaka, amma kowa ya ja bakin shi ya yi go. Kuma wa'annan kuɗaɗe da suke ciwowa dukkansu suna wurin su. Duk kuɗaɗen da aka sa lokacin mulkin Buhari suna ina? A an so su mana. Kuma su ne yanzu kuɗaɗen suna nan wurin wa'annan manya-manya 'yan majalisa da kingin ministoci. Ba abin da ba a yi ba a ƙasar nan, kuma kowa yana kallo. Yan Najeriya, 'yan arewa ba jahilai ba ne. Za ka samu da ba ƙauye ma da rediyon shi ta hannu yana sauraron me ƙasa take ciki. Ballantana yanzu da duniya ta waye, kowane da waya yana jin abubuwan da ake yi. Amma don tsananin wulakanci wa'annan 'yan majalisar sun mai da mutane kidahumai masu madafan ikon nan, sun mai da 'yan Najeriya ba su san abin da suke ba. Wallahi Allah ba ya bacci, kullum abin da nake hidi kenan. In ka ci a nan, Allah zai ce ya tambaye ka abin da kai. Suna adana kansu da 'ya'yansu da jikokinsu.
Gaskiya ne Hajiya, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taki.
'Ya'yansu su sha wahala, kada jikokinsu su sha wahala. Abin da suke yi kenan. Kuma Allah shi ke da arzurtawa, kuma shi ke da talautawa. Duk wanda ka so ya sha wahala, sai in Allah ya yarda. Mu abin da muke so a Najeriya, a bar su su je su yi ta ciwo bashin su, su zo su ci kansu suke ci mu, tunda mu Allah ba zai tambaye mu a ranar lahira ba, su zai tambaya. Kuɗaɗe sun ansa, sun ansa ba na wanda ake ce masu gudu su gudu. Lokacin Buhari an mai da kuɗaɗe ba su da iyaka. Duk su wa'annan shugabannin sun handama kuɗin nan, kullum sai bashi suke ciwo ma Najeriya. To kansu suke ciwo ma da izinin Allah. Mu huta lafiya, Allah ya taimaka ma wannan gidan talabijin mai albarka.
Allahumma amin. Za mu ansa kira ɗaya a gurguje mu naɗe tabarmar shirin. Bari mu ga watakila. Assalamu alaikum. To wannan ta katse. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Umar Gombe, barka da safiya.
Yawa, barka ka dai.
Yawa, ina yi ma babban bako barka da zuwa da kuma abokin aiki.
To, barka da wannan lokaci.
Suna ansa.
Suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Haka ne, Sanusi Lalan, barka da shigowa.
Yawa, Malam Umar, ina so in fara da wannan turka-turka ta Rivers wadda shi shugaban kasa ya sa baki a kai.
Eh, da yake ba mu ma da lokaci ne, na so da ka samu shigowa tun da farko, amma ka takaita akan Rivers ɗin.
To wato Malam Umar Gombe, abin da ke faruwa a wannan ƙasa a siyasa, zaka iya cewa kama karyan ya ma wuce kima. Da ana yin kama karya a lukunci, yanzu bayyana ake yin shi. Domin in ba kama karya, babu dalilin da zai sa shugaban ƙasa da mai bashi shawara kan harkar tsaro da sauran wasu mukarabai waɗanda suke siyasa dimokuraɗiyya zagon ƙasa a wannan ƙasa su kira gwamna su kama mishi faɗa ka wasu haihe shi, ka wasu suka zaɓe shi. Gwamnan nan ba su suka zaɓe shi ba, al'ummar jihar Rivers su suka zaɓe shi. Babu dalilin da zai sa fada shugaban ƙasa har da shugaban ƙasa su fito su tursasa shi yin abin da bai tashi ba, kuma su tursasa shi ba shi umarni na dole. Wannan cin duga dukan dimokuraɗiyya ne a wannan ƙasa ta Najeriya, kuma shi yake yawan mana da cewa ba a ma yi kama karya a gwamnatocin da suka kamata ba. Irin wannan gwamnatin da muka ga fasalinta ta fara da wannan yunkuri na yin kama karya.
Amma ba ƙoƙari ba ne, Sanusi Lalan, shugaban ƙasa ya yi don ya sasanta su?
Domin bayanan da suka fito cewa shugaban kasa da ya kira ya rufe gwamnan jihar Rivers da faɗa ya Masa abubuwan da ya ga dama, abubuwan da suka mishi son rai, kuma har a ce za a yi wani rubutu wai na yarjejeniya. Wata irin yarjejeniya ce, Alhaji? Mutumin nan kuma shi ya je ya aikin shi, ya fuskanci jihar nan ta Rivers, amma kuna so ku sa mishi wani tsari wanda alaƙila sai an tursasa shi. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan shi yake tabbatar mana cewa bai da wannan mulki na demokuraɗiyya da ake karya a Najeriya baya da bambanci da mulki na 'yan gurguzu, mulki na 'yan jari hujja, mulki wanda ba a yin shi bisa kan adalci. Da fata Allah mai da babban bako gida lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
Sanusi Lalan, barka da muna godiya. To honorable, kusan ina ga masu kiran mu duk sun mai da hankali akan bashin nan, sai illa Sanusi Lalan da ya yi gefe akan maganar Rivers. Dan Maliki ya ce ba ma amsa tambayoyi idan ina jin kana sane da tambayar da ya yi.
Wanda yake cewa
wai wace gwamnati ce wai tafi to eh.
To a duka dai kiraye-kiraye sun gabata, kuma idan za mu yi ma mutanen Najeriya adalci da abin da kuma ya bayyana mana a gwamnatin da ta fi ciyo bashi, ya ce daga Jonathan zuwa Muhammadu Buhari zuwa Wannan shi Tinubu.
wannan shi Tinubu.
Ai shi Tinubu ma ba za a yi kawo maganarsa ba saboda duba da lokacin da ya yi.
yanzu ya fara
Shi ma Jonathan ɗin ka duba ai shekara 6 ya yi, shi kuma Muhammadu Buhari ya shekara 8.
8, haka ne.
To dole ne adalci shine ka bayyana cewa gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari an fi ciwo ma mutanen Najeriya bashi.
Bashi, haka.
Amma abin da aka ciwo bashi din a wannan gwamnati din shine abin da ni da ke magana a nan ban iya ƙididdigewa. Na'am. Sai ita ajiya da take maganan cewa ya kamata shugabanni su mai da hankali ga al'amuran da suka shafi yankin mu, musamman yankin arewa, duba da yanda yankin yake taɓarɓarewa, karatu ma yara suna zuwa ajujuwa babu abubuwan karatu a hannunsu da littattafai da dai sauransu. Wannan abubuwa ne da dole duk wani wanda ke kishin ƙasan, ba wai yankin kawai ba, dole ne hankalin shi zai tashi, domin rashin ilimi yana shigar da al'umma cikin masifa. To al'umman suka shiga masifa, kada ka ce kai ba dan arewa bane, ka ce a masifan daga arewa za ta tsaya. A'a, masifa ba a san harkonta ba kuma ba a sanin inda za ta kai. To muna roƙon shugabanni su rinka duba waɗanga ƙorafe-ƙorafe da al'umma suke yi, su kuma kawo mana sauƙi, su kuma kawo mana sauyi. Sai shi wanda ya maganan jihar Rivers, a magana ta gaskiya ina tare da ra'ayinsa a maganar Rivers kamar yadda na bayyana, duk da dai na yi ma kowane ɓangare adalci, amma dai ba shi yiwuwa ka gama gwamna shekara 8 ka kawo wani yana yin gwamna ka ce a ila tilas ko da yaushe a kowane irin lokaci abinda kai kake son nan shine zai yi. Ko ɗanka ne ka kawo, ya kamata ka mutunta shi a matsayinsa na shugaba. Lokacin da kai ma kai mulkin nan, kai ne kake ayyana wasu ba sa sa maka baki, to kai ma ka yi tabbatar da irin waɗannan abubuwan da aka yi maka ka ji daɗi. Shi ma an kai mashi haka, ko mahaukaci ne sai ya mutunta ka. Wannan shine abin da ne da shi. Kaga wannan ma maganar da yake yi na cewa an kira shi a fadan shugaban kasa ana ta jefa zance da kuma cewa a yarjejeniya, musamman yarjejeniyan nan ba a yi masa adalci ba. Zaben sa aka yi, gwamna ne wanda executive ne, ba wani yarjejeniya
cewa ya kamata a ce Wike ya jaye hannu.
Babu yanda za ka yi ka ce ka yarjejeniya da gwamna wai tsakanin wani da wani wai a rubutu. A wannan walakanta kujeran gwamna ne a Najeriya. Ban yadda da wannan tsarin ba. Eh, wannan shine.
To kaga shine abin da a faɗaɗa ake cewa wai kana goya ko kuna cin ai ba a naɗa kama wani mukami ba har
ka. Shi a faɗaɗa ai kasan saboda kwanakin baya can ya ta ruri cewa me yake da suna jam'iyyar PDP, wa ya mutu wa ya tashi, wa ya mutu wa ya tashi. Ina ta dai dan bashi haƙuri dai ya zo mai tarayya din a inda jama'a suka fi yawa, ya kuma nuna cewa baya so ya tafi layin da jama'a suke. Kasan Bahaushe ya ce in ka je gari ka cimma kowa da dan bindi, ko dan ganye ne dan tsilla ka dan dora yadda za ku tafi.
eh, kai ma ka ne ma ka ba
To ina kiran a faɗaɗa a kan maganar da yake faɗi, mu ci daɗi lahiya. To ai shi ma yana cin daɗin saboda mutanen Kaduna ai jam'iyyar APC ke mulki. Kuma na samu labari SA ne ta bayan fage. In 'yan jam'iyyar PDP ba su sani ba
yau shi a faɗaɗan ko to kaga ma bai sanar da mu ba.
Sani kuma in ya ce ƙarya ne za mu sa daga fadan gwamnati
a fitar da sunayen bai sanar da mu ba, lallai bai gaya mana.
SA Musamman wayan da ke Zaria local government.
To kaji a faɗaɗa asiriya ya
SA na shugaban ƙaramar hukuma ko
SA na gwamna mai ci. Kuma gwamnan nan dai na jam'iyyar APC.
Kuma yana jam'iyyar adawa ta PDP.
Don haka idan baya son jam'iyyar APC ya mayar da albashin wata 3 da ya karɓa, muna da details ɗinsa.
To muna godiya ƙwarai, Honorable, da wannan lokaci da ka ba mu a cikin wannan shiri. Ina ga Likoro ya kamata mu naɗe tabarmar shirin nan yau saboda duba da lokaci.
Eh, duba da yanayin lokaci.
To masu kallon mu, ina ga duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin a cikin wannan safiya, sai kuma gobe Juma'a kuma rana ta ƙarshe ku tare mu dan ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin shi bakon namu, wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, sai kuma abokin aiki na Yusuf Likoro, sai kuma sauran ma'aikatanmu, musamman Mr. Pami Laren da kuma Blessing waɗanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald da Idris kuma suka sada mu da ku. A madadin su ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu wuni lafiya. Ma'assalam.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.